Muna da matsaloli da yawa cikin society kinmu, muna da matsaloli da yawa. Duk wannan wani wa'azin ƙasa za a kawai malami ya taso daga Najeriya, wa'azin mata, ya tara mata a gaban shi, a yi ta dariya ana shekewa. Su kuma matan sun hisan irin wa'annan, sun hisan wanda za su zo su ba su tsoro, a zo a yi ke wannan kaza ma ce, ke wannan kaza ne, wannan kaza matar sunna kaza take, waye kaza yake, waye kaza, wannan kawai shi ne, a wannan shirka ne, wannan wuta zaki, wannan wuta zaka, wannan wane ne. Babu wani abu zaka gani a ɗauko ƙur'anin a fahimtar da mutane ainihin addinin, ci gaba na rayuwa na society, zaman lahiya, zamantakewa, riƙon amana, kaza kaza, abubuwa ga su na ci gaba. Ga kidnapping ya dame ku, ga waye, kun tsaya kuna nan kuna ta wani hayaniya na wani bauta ta aƙida, wani faɗa na aƙida, wani waye kaza kaza kaza, wannan karama ne, wannan wane ne, wannan mu'jiza ne, wannan wane ne, kaza kaza. Wannan su za su kai ka aljanna? Kai, Allah ka samu dace. Gaskiya akwai tausayi al'amuran mu. Harka addini wahala gare ta. Kuma duk wanda ya kwankwaɗi wannan aƙidun daga cikin aƙidodin wannan, da wuya ka hudda mishi, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ma jin kai, sai wanda Allah ma jin kai. Irin wayannan malaman suna jin irin wannan abin da ake tara su, wani batacce ne, waye waye, kaza kaza, haka suke kawai, sai sharri, sai kazahi kawai, babu wani abin ne. Ba za a kaba da ilimi a ka Qur'anin ba za a yi ba, kawai sai dai hayaniya kawai da aka bar al'umma da ita, al'umma da kuma kawai ga munan kawai kara zube, baƙaƙen mutane a ko ina, sai a yi yu da su kawai, a yu su nan, nasaru su yu da su, Laraba su yu da su. Duk abin da ka ɗauko baki, ka ɗauki ɗan lokaci ka koya mishi, to shikenan ka gama da shi. Allah ka samu dace.